Mijin Zubuwa, Mijin Buzuwa, kashi na 76. Barkanmu da dawowa cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 76. A hutun da muka tafi na rabin lokaci haɗi da shan shayin 'yan Indiya, to a halin yanzu Allah ya nufa na dawo. Zainab Idris Makawa, wato Zainabu, ta rubuto shi. Anti da Hara suka ɗauki nauyin kawo muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto. Tsoho Bado yana zuwa koyi ɓangaren da aka tanada domin shi, ya fara aiki. Yana ciki yana aikin da ya kawo shi, sai faman faɗin faɗi yake, ayya kai kasa, haba haba haba, haka da yawa, abin ya yi yawa a gidan ba kaɗan kaɗan ba, ai abubuwan da aka yi a gidan nan ya yi yawa. Ni dai ba sanin abin da yake nufi na yi ba, kuma ba fahimta na yi ba, ni dai kawai abin da na sani ina sauraron shi ina kuma kallon shi da idanu, amma duk bayanan da yake ba fahimta nake yi ba. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, wato kashi na 75, inda muka kwana kenan. Amma dai zan tafi hutu a ɓangaren mutum Najeriya, za mu tafi Nijar domin mu je mu ga abin da ke faruwa. To a can Nijar Republic ta gama shirinta ta fice tana sauraron zuwan shi kamar yadda mai maganin nan ya gama tsara mata zuwan shi, duk inda yake a satin nan sai ya zo gare ta. Ta fito ne cikin ɗan bukkan gidansu, ta zo bakin layinsu domin tana neman abin da za ta karya da shi tun da safe bata kai komai cikinta ba. Babu abin da za ta ci. Tafiya take a hankali, wasu mata biyu da suka santa suke sun gauta suke gulmanta, inda suka hango ta tafe da yar leda a hannunta. Ta ji abin da suke faɗi, bata ji daɗi ba, ta san gulma ne kawai akan yadda ta lalace ta zabge kamar ba ita ce ke zuwa da manyan motoci tana yanga yadda ta ga dama a ƙauyensu ba. Wuce su tai ba tare da mata tsaya sun gaisa ko wani abu ba, suka sa dariya. Ta juyo tana kallon su rai a ɓace kamar za ta yi musu magana, sai ta ƙyale su dan faɗa yanzu ba nata ba ne, abin da ke gabanta ya ishe ta. A haka ta koma ɗan lokonsu ta samu kwano ta zauna a tsakar gidan nasu tana cin abincinsu na ƙauye da ta saya. Fatiha ce ta zo ta kalli ‘yar uwan ta ta ce, ai dama daga ƙin gaskiya sai ɓata, kina cikin rufin asirinki, babu abin da baki samu ba na gata. Kika ɗauki son duniya kika ɗora wa zuciyarki, yanzu da hakan ta cika da ke waye kwana a ciki, kin rasa mu, mu ma da muke ci a inuwar kin ɗin mun rasa. Babu takaici kamar yadda kika ɗebo masa kaya kika sa aka tozarta mu a ƙasan da ba namu ba. Yanzu ban san da idon da zan kalli mijinki da shi ba. Nafisa da abincinta da take ci bata kula da yar uwan nata ba, can dai ta ce, saboda wannan abin da ya amshe ban tsira da komai ba ne nake son komawa domin na je na kwaso rabona na yi mishi tas, sai na musu tas zan bar shi da takaici. Kallon ta Fatiha ta ce, wato har yanzu baki daddara da bin bokaye da yan tsubbu ba adda. Ki dubi abin da kika kai fa, ki dubi abin da kika samu, kin koma kamar wata almajira da ke. Na tabbata da zaki dogara da abin da kika samu a can zai ishe ki rayuwa mai inganci har na bayan ki su samu su amfana. Amma kin bi komai kin sayar, kin je kin kai wa yan bori da yan tsubbu kuɗi suna ta miki ƙaryan tsafi. Ta ce, idan fatan baki kike mini to lallai zaki koyi kunya Fatiha, domin gidan sama dai sai na koma. Fatiha ta ce, eh ai ba komawan Allah da Annabi zaki ba, ko yanzu idan kika koma gidan jiki zaki ji na gaya miki, domin wannan da kike gani kuwa mutanen da suke kanta sun fi ƙarfinki saboda ta riƙe makami a hannunta. Na tabbatar idan har ta dogara ga Allah ba za ki taɓa cin galaba a kanta ba. Maganan ya yi matuƙar ɓata wa Nafisa rai, hakan ya sa ta harzuƙa ta fara faɗa, inda Fatiha ma take faɗa mata magana cikin ɓacin rai, har take faɗin ta gane ita ɗin maƙiyarta ce. Dariya ta yi mata da ta fahimci tana tare da ni. Nan dai suka yi kaca-kaca da junansu, da ƙyar uwarsu ta raba su. Bayan ko awanni 4 da faɗansu, kowa ya kama gaban shi. Tana zaune saman wani mataccen tabarma, wani yaro ɗan maƙwabtansu ya shigo da kayan abincin da AA ya saya musu a hanya lokacin da ya shigo Nijar. Ido ta zuba ma yaron nan inda yake ta sintirin shigo da kayan. Fatiha ta yi ƙarfin halin tambayan yaron, kayan waye haka? Ya ce baƙo kuka yi. Nafisa sai tunanin maganan bokanta take yi a ranta, ta zuma ma kofin gidansu ido. Ba wani gida ne na a zo a gani ba. Sallama ya shigo gidan, hakan ya sa gabanta ya faɗi da take gani kamar a mafarki ba shi ba ne ya shigo gidan ɗin. Fatiha da take tsaye a bayanta ne kawai ta iya taron shi tana faɗin sannu da zuwa.
Ashe dai kana hanya, maraba da babban bako. Kallon Nafisa yadda ta rame ta yi baki, ta yi wani irin yanayi, ga kwanon busasshen tuwon da ke gabanta wadda aka ce da alama ya nuna ita ce ta ci abincin ɗin. Kawar da kanshi ya yi daga kallonta, ga ya mai da ga mahaifiyarta da ta fito daga ɗan bukkanta ta iso tana son ganewa idonta. Ɗakin iyayensu Fatiha ta yi masa shimfiɗa ta bar mahaifinsu da ke kwance a gefe yana jinya. Ya ɗago da ƙyar shi ma ya masa sannu da zuwa. A gurin da aka masa shimfiɗa ya zauna tare da gaida tsohon da yunwa yake barazanan aika shi lahira ga ciwon da ke damun shi. Nafisa na ganin yanda ɗakin yake kawai ta miƙe da sauri ta faɗa ɗakin su tare da canza kayan da ya same ta da su, domin ita kanta sai da ta ji kunyan yanda ya same ta a gidan da yadda gidansu yake. Domin zuwan shi na ƙarshe da suka yi inda suka duba jikin uban nan nata, ya ba da kuɗin da za a yi musu gini na zamani, a sa musu duk abin more rayuwa. Ta koma Najeriya da kuɗin ta halaka su a wurin bokaye. Tana shiryawa ko da sauri domin wannan zuwan abin ne ya zo wani yanayi. Wannan zancen ne ya faɗo mata a zuciya, bata san yadda zai ɗauki wannan abin ba tun da dai gashi nan har yanzu ya zo ya gane wa idon shi bata yi abin da ya ce ta yi wa iyayenta ba. Nan ta zauna a ɗakin saboda matuƙar kunya da nauyin Samad a yau da ya kama ta gabaki ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Fatiha ce ta shigo ɗakin ta ce, lallai bokayenki sun yi aiki, aiki ya biya, sai dai ba mu san ke naki irin kamun da zaki ba. Nan faɗa ya kaure tsakaninsu, dole ta ja bakinta don kar ya ji hayaniyansu ya rena mata hankali yadda ya sha. Fatiha ce ta zo da maganan mai, ta ce ya zo da maganan mai da auren ku ne, a shirye kike da hakan ɗin? Domin na san dama hakan zai faru, sai dai ina mai baki shawara da ki bi a sannu wannan karo, ki riƙe aurenki da daraja, ku zauna lafiya da kowa a gida. Idan ba haka ba, Fatiha ta ci gaba da faɗin, ba komai nake so, ba komai kake so zaka samu kai tsaye ba. Ki dogara ga Allah da ya umarce shi da ya tara mata har huɗu. Ko ba a faɗa miki ba, wannan da kike tada hankalinki a kanta ta fi ki komai da komai da duk za a buƙata a jikin mace. Baki yarda da hakan ba ne, amma ke da kanki kin san har zuciyarki ta fi ki. Kin yi sa'a dai, zuciyar mijinku ya makance a kanki, da har ma bai hango illarki a gidan shi ba. Abin da yasa na ce ta fi ki ilimi da sanin komai da komai a gaba, ke ɗin ba abin da kika sani. Don haka nake cewa ta fi ki komai da komai. Tana da ilimin da take amfani da shi. Ki gaida mijin naku cikin hikima da basira, wadda mai yiwuwa hango hakan zai kai ku wani mataki. Za ki iya zuwa ku gaisa, yana ɗakin soro yana jiran ki. Idan kin dawo za mu ƙarisa maganar da muke yi. Ta miƙe tsaye ta tafi zuwa ɗakin nashi da yake nan, ta shiga da sallama. A daidai lokacin kuma miƙewa ta yi jiki a sanye ta fita zuwa ɗakin domin kuwa da yake ciki, ta shiga da sallama. Yana zaune yana kallon ta ta shigo. A daidai lokacin da ta shiga wurin shi, wadda ya daidai da lokacin da tsoho Bado yake aikin cire kafi da sihiri na bokayen da suka yi a wannan gidan ɗin, bai zauna ba tun da ya shigo gidan ɗin. A daidai lokacin da aka yi nasarar cire wannan kafi da ta saka a gidan, a daidai lokacin shi kuma ya je shi cikin wani muguwar faɗuwan gaba wadda ya rasa me ya kawo shi Nijar, me ma ya sa ya zo Nijar. Shi da ya rabu da ƙaya, hankalin shi a kwance cikin farin ciki a gidan shi, yanzu ya zo jajibo wa kanshi wani matsala na Nafisa kuma again. Ya tuno da ai dan yaranta zai mai da ita, ba wai dan baya son ta ba ne, rashin kallon da ya yi mata ne kawai ya ɗan razana, don haka kawai ya yi magana, yana jiran ya ji me zai faru tsakaninsu idan ya zo. Cewa ya yi zai yi kuka ya gurfana mata, ya ji duniya babu ya macen da yake so sai ita. To gashi hakan bai faru ba, idan ya dawo da ita zai fi mata sauƙi kenan. Cikin sanyin murya ta masa sannu da zuwa haɗi da gaida shi da sanyin jiki, ya kalle ta ya ce, kin ga wannan zaman ya fiye miki kenan ko? Dukar da kanta ƙasa ta cikin jin nauyi da kunyan da take ji, bakinta ya mutu murus, babu na faɗi. Na san ban yi daidai ba a baya, na yi wauta da nake bin shawarin ƙawayen bariki a ƙasanku, wadda ashe bin hakan ba shi da amfani. Na maka alƙawari idan ka maida ni za ka ga canji a gidanka tare da ni idan Allah ya yarda. Cikin nadama zai iya yarda da batunta, amma kuwa ina idan har kuma kika yi haka kin kyauta wa kanki a baya a baki.
Zuwa gobe za ki gama shirinki, na baki yau zuwa gobe ki gama shirinki, za mu koma tare. Wani irin ajiyan zuciya ta sauke domin jin abin da ya faɗa. Ya miƙe ya tsaya sauraron abin da za ta ce, ba don yana son ya je ya sallah ba, da ba zai yi wani abu ba. Yana fita ta bi shi da kallo, ya yi mata mugun ƙwarjini ya cika gurin. Ajiyar zuciya ta sauke, komai ya zamo fari, gashi ya yi haske ya zamo ƙato, har ma da ɗan tumbin da ya ajiye fa. Lallai kam a barin gidan nan da ta yi kenan, ashe bai damu da ita ba, tunda har ya yi haske ya yi kyau har da tumbi, kwanciyar hankali ma ya samu kenan. Wai shi Samad wani irin mugun mutum ne. Bokan nan nata ya tabbatar mata da cewa da kuka zai zo gabanta yana ba ta haƙuri, gashi ko girgiza ko alamun wani abu babu a tare da shi, banda mashin ƙamshin da yake mata. Ta ce babu komai a ranta, ta dai samu abin da take so, tunda har ya kai ga haka, in ta samu ta koma shi kenan. Tunda hakan ma ya yiwu, za ta san shirin da za ta yi. Zan yi mugun shiri da duk munafukan da suka yi haɗin haka, da munafukan iyayensa, da munafukan nata iyayen, da munafukan da suke ɗaure mata gindi. Ba ƙaramin shiri ne akan komawa gidan nan ba. Don haka ta fara ganin haske tun da har ya zo wurinta. Wannan takaitacce kenan. Mijin Buzuwa kashi na 76. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. To wannan takaitacce kenan. A ranar da ya tsoho Bado bai kwanta ba sai da ya duk wani abin da yake son yi a gidan. Zuwa safiya ya gama komai. Lokacin da na shiga gidan ɗin domin gaida shi, wai na shiga ɓangaren shi don gaida shi, na samu sun karya. Ya ce mini to mu fa za mu koma. Da mamaki nake kallon shi tare da faɗin tun yau kaka Bado? Ya ce to me zan tsaya na yi bayan na gama abin da ya kawo mu? To a gaskiya duk wanda ya wannan aikin da na cire a cikin gidan nan, to yana da ƙarfin zuciya sosai. Ki gode wa Allah da yake baki kariya akan hakan ɗin, saboda asirin da aka haɗa a gidan nan yana aiki a kanki. Wai da yana aiki a kanki ko, to da a halin yanzu ke kam sai ɗan buzunki a gidan nan. Nan ya yi min maganganu masu firgitarwa inda ya ce har ma da wadda aka tura a yi mana a halin yanzu duk ya karya su da yardan Allah. Ya kuma dasa nasa na kariya a gidan ɗin a gare mu duka, da ni da mai gidan, inda ya ƙara da cewa kada ki ji komai akan duk abin da za ta zo ta yi a kanku, to da yardan Allah kanta zai koma, ba zai dame ku ba. Ke dai ki ƙara godiya ga Allah, sannan kuma ki dage da neman tsari, ki dage da kuma neman tsari, haka zalika ki dage da taimakon masu buƙata, yawan sadaka, yawan ibada, sallan daren nan kar ki yi wasa da shi, kai kukan ki wurin Allah domin shi ne mafita. Na yi masa godiya sosai, na koma ciki na haɗa masa tsaraban da zan ba su na kawo masa. Ya ce a'a, ko rufin mota ne bana buƙata, don haka kar ki kamin abin da ba shi ba. Ni dai fatan mu kawai ku zauna lafiya da mazajen ku, ku tara mana iyalai masu albarka. Murmushi ne tare da ya masa godiya, nake cewa da Alƙasim zan bashi saƙo, inda muka fita na ce ya ɗauka, idan suka isa ya bashi a can ya ƙara masa godiya. Bayan sun tafi sun bar ni da kewansu a gidan, tun tafiyansu na fara aiwatar da abin da ya bani akan na aiwatar akan yarana. Cikin dabara na fara aiwatarwa. Ya daɗe a tsaye yana jiranta, domin an ce masa tun safiya ta bar gida, akwai wurin da za ta je ba a sani ba. Lokacin Fatiha ta samu damar keɓewa da shi, ta ce ka ga dai ga yadda ya zo, ka gafarce ni don girman Allah kan abin da ya faru baya. Wallahi ba da sani na haka ya faru ba, sai dai waɗannan mutanen ɗin da suka tsayar da mu a lokacin da aka tare mu ne na san abin da ke faruwa. Babu komai Fatiha, duk da haka ai dole in ƙara baka haƙuri. Don Allah ka ƙara haƙuri da halin Adda, ba tun da hali ta yi ba, maganan gaskiya kenan. A halayyanta sai ma abin da ya ƙaru, wanda ka sani a baya to sai wanda ya ƙaru. Murmushi yayi inda ya ƙare wa Fatiha kallo ya ce na saba da halin Nafisa ai, babu wani abin da za ta yi min a halin yanzu ya dame ni, ba abin da ban sani daga halinta ba. To Allah ya kyauta, don ta san ba yin hankalin shi ba ne, baya cikin hankalin shi, domin ko ganin yadda Nafisa ta koma ma ba zai so ya ƙara kallonta ba. Rayuwa fa kenan. Tun da ta gama komai a gidan ɗin kuwa, lokacin da suka zo inda na hango motar shi a ƙofan gidan, hakan ɗin ya kasance a gare ta haka kenan. A lokaci ɗaya kuwa ɓangaren Nafisa, tunda ta tunƙaro ƙofar gidan ta hango motar shi a ƙofar gidan, gaban ta ya faɗi. Tsayuwa ta yi nesa da gidan tana tunanin abin da za ta faɗa musu, domin tun asuba ta bar gida zuwa wurin bokanta Boka Yalliya, dan a nesa da su sosai ne a ƙauyensu. Hango motar AA kawai da ta yi lokacin da ta ƙara hango shi yana fitowa daga gidan ne ya ƙara faɗar mata gaba na babu so babu adadi. Yanda ta ƙarasa ganin kamar tafiya zai ne ya barta, sumui sumui ta ƙariso tana ƙoƙarin ɓoye abin da ke cikin ledan nan a hannunta wadda ta dawo da shi. Daga ganinta ka san ba ta da gaskiya yanayin da take tafiya kaɗai. Daga ina kike haka? Yayi magana fiska a ɗaure yana kallon ta. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, daga gidan yan uwana nake, cikin gari na je domin ban kwana da su. Yadda take inda inda ne yasa ya fahimci ba ta da gaskiya ce shine ba za ki sanar da kowa inda za ki je ba sai ki fita. Lokacin da na fita babu kowa a kusan ne hakan ɗin. Ke kika sani da inda kika je, tunda ba za ki daina wannan halin naki ba. Ki sa a ranki, kar ki yi tunanin biye-biyen bokaye da 'yan tsubbun da kike da 'yan bori zai kai ki abin da kike so. Sai dai nasara da shirmen banza, ba abin da za a fasa. Wanda ya ce maka na fito wurin bokan bai faɗa maka ba ne? Ni ba haka na je ba, sada zumunci na tafi a cikin gari. Ya ce shikenan, ki shirya dai, kin san dai duk inda za mu yi asuba na yi za mu wuce, ba na son in tsaya wani abin da ba shi ba. Allah ya kai mu. Ta shige gida inda tana ƙoƙarin ɓoye abin nan nata na abubuwan da ta karɓo daga hannunta. Tana shiga ta nemi guri ta ajiye kayan nan a hannunta, ta ce wa Fatiha, ke kika faɗa wa Samad inda na je? Fatiha ta ce, ina miki hani ne da kiran mijinki da suna na Samad. Sunan Samad Allah kaɗai ake kiran shi da hakan ɗin. Don haka zunubi kike ƙara ɗirka wa kanki da kanki. Idan na kira shi da haka, ki hana shi ya amsa mini mana. Yar sa ido da shegin sharrin da zaki ƙulla mini, to a riga ki, dan kuwa baƙin cikin ki sai dai ya ƙare a kanki. Zan koma gidan mijina, zaki ƙulla min sharri wai cewa na je gidan bokaye. Fatiha ta kaɗa kai tare da cewar, ai hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba, sai dai kawai ta yi ta maka ciwo kana fama a haka. Ni ban faɗa masa komai ba, tunda ba hauka nake yi ba da zan ɓata miki aurenki. Na san abin da nake yi, ke ce dai kawai kika ɗauke ni a matsayin maƙiya a gare ki, don haka gaskiya nake faɗa miki. Na san a yau za su dawo, don haka tun tashin mu na sa Laraba ta gyara falon ɗin da ko ina na gidan baki ɗaya. Bayan ta gama komai, da kaina na je na gyara mishi ɗakin shi. Mun gama, na saka ƙamshi na ko ina a gidan yake tashi, na haɗa da abin da tsoho Bado ya bani na hayaƙi, na yi hayaƙi a gidan baki ɗayansa. Lokacin da muka gama na da ɓangare na, mun gyara ko ina ya yi daidai. Ƙarfe 4 da wani abu muka rage aikinmu inda ya kammalu kamar yadda nake son wannan karo. Haka komai kan launin purple da fari ne a ɓangare na. Komai ya canza baki ɗaya, sai mutum ya ɗauka sabon wuri muka koma da kayan nan da na komai da nai komai nawa daban ne. A kwana 2 aka gama min komai da komai. Turaruka ɗan arab iri-iri da aka kwaso min da kayan makeup, abinci lafiyayye Altina take girka mana. Bayan mun gama komai mun haɗa ne, 6:30 suka jiro gidan tare da Yanyala da Samiha, sai Samira da ta yi wani irin baƙi, sai haƙora da dogon gashin da ya rage a jikinta. Suna zuwa ɓangare na ta nufa da murnanta, ta ja ta tsaya tana bin ko ina da kallo. Ajiyan zuciya ta sauke nan na tarbe ta da murnan ganinta. Ta daɗe a zaune a wurina. Nake tambayanta ta yi ciwo ne? Ta ce ba ta yi ciwo ba, yunwa dai kawai, babu abinci, kamar ba kamar nan ba da kullum suna nan suna rayuwa. Tausayi ta bani sosai da take mini bayani, sai gashi tana kuka tana faɗa min ba za ta ƙara komawa can ba. Haƙuri na bata tare da faɗin ta je ta yi wanka ta ci abinci mana, za ta huta kafin nan. Hakan na sa aka ɗebo mata abinci ta zauna ta ci. Sai da ta kusa gamawa Samiha ta shigo kiran Samira ɗin da wannan halin nan nata na rashin sallama idan za ta shigo wuri. Tsawon da na daka mata ne tare da faɗin, idan ba za ki sallama ba kar ki ƙara shigowa nan, na gaya miki. Sai da ta kaɗu sannan ta ce, salamu alaikum. Na amsa a hasale tare da faɗin wannan ɗabi'an ba shi da kyau, domin ba ɗabi'an mutanen kirki ɗan musulmi ba ne shiga wuri babu sallama. Cikin yaren su take faɗa mata uwar Samira na kiranta. Yarinyar ta ɓata rai ta ce, ki je kawai ki ce mata gani. Na ce ki je kiran da ake miki, kiran da uwar ke mata. Shiru shiru ban ji ya shigo ba. Na daure na miƙe zuwa ɓangarensa inda na je na same shi. Na yi masa sannu da zuwa. Na same shi na tafi ɗauke da Al'amin ɗin. Na shiga da sallama, na samu ya fita, ya fito daga wanka kenan, sai rigan da ke jikin shi.
Ya amsa min sallama, ya ya kalle ni, ya mai da kanshi ga abin da yake. A hankali na ƙariso na shige ɗakin ɗin, na tsaya a bayan shi tare da faɗin, "Sannun da dawowa, an dawo lafiya? Ya mutanen can?" "Lafiya ƙalau," ya amsa min tare da ƙarisawa wurin ɗin. Na karɓi rigar wayan shi ba tare da ya juyo ya kalle ni ba, fuska ba yabo ba fallasa ya ce, "Waye ya ɗauko Al'amin? Waye ke ɗauko Al'amin?" Na ce, ya ce, "Ina mami?" A lokacin ne ya juyo ya fuskance ni, "Tana bacci." Daga nan bai sake magana ba, ya ɗauki turare ya fesa a jikin shi. Tsarguwa da mamakin shi ne ya fara kama ni a lokacin. Shiru ɗakin ya ɗauka na wani lokaci. Na juya na zan fice daga ɗakin domin jin shirun da ya yi yawa ne, na san akwai abin da zan ci. Ya faɗi haka a taƙaice. "Akwai abin da zan ci ne?" Ya yi magana a taƙaice. "Eh akwai, idan har za ka ci na girka muku dama. Ina sa ran dawowanku yau ne yasa na sa aka yi muku girki." Wato kin tsaya irga kwanakin da na yi kenan. Ban gane ba, idan na yi hakan ɗin laifi ne ko kuma menene? Na yi magana a hasale saboda wannan mamakin nashi ya fara kai ni wani irin yanayi. Kallo na yi kamar zai yi min magana, sai kuma ya fasa ya ce, "Ba shi na tambaye ki ba, abinci na ce ki kawo min dan Allah." Na ce, "Laifin ba laifinka ba ne ai, kuma ba zan yi mamaki ganin ka a hakan ɗin ba." Ina faɗan haka na fice daga ɗakin ɗin. Jikin shi yayi sanyi don ya san ban nuna kishi na ba game da dawowansu tun da dai na zo na tarbe shi. Amma shi bai san dalilin da yasa tun kafin ya tafi baya ƙaunar ganina ba. Yanzu ma ya san ina iya ƙoƙarina ne, amma shi kuma gashi ya rasa laifin da na yi masa yake min haka. Ina komawa ina jin zuciyata tana mini ƙuna. Na ajiye yaron, na haɗa abinci na kai masa, na fito don yana ɗaki har lokacin bai fito ba. Na dawo ɓangare na na zauna, na shige ɗaki wanda ya sha gyara na alfarma. Wani irin yanayi nake ji a zuciyata tamkar za ta fashe. Duk ƙarfin halin da nake so na yi a wannan lokacin na kasa. Zuciyata ta kasa daina tuna irin kallon tsanar da na ga yana yi mini tun kafin ya tafi har zuwa yanzu da na je gaida shi. Wannan kallon yana tayar min da hankali. Tambayan kaina nake, me ma yasa wadda ban me na yi masa wadda ban sani ba da yake mini haka ne? Komai na rashin adalci da wulaƙanci. Komai idan ya tashi a kaina ya kamata ya mini uzuri ko don wani abu. Hawaye ne suka zubo mini. Na ce a hankali a fili, "Haba eh, haba eh, ya kake son ka tsiro min da abubuwan da ba za su fishe mu ba ne, sai dai fitina tsakanin mu? Why, why, me yasa duk haƙuri da dauriya na baka gani ne?" Hawaye na na share da sauri, na jawo wayana ina neman layin tsoho Bado na faɗa mai. Sai da ya saurare ni ya ce, "Hadizatu, kar fa ki damu da wannan. Ba haka za a yi a tsakaninku ba, ba haka aka so ba ma. Abin da aka so a tsakaninku, an so farraka tsakaninku ne. Don haka kar ki damu, ki bi komai a sannu. Da yardan Allah duk abin da ke jikinki zai daina jin shi, tunda har kin yi abin da nake faɗa miki. Shi ma da sannu tunda ya shigo gidan komai zai bar shi. Ba fa ƙaramin aiki aka yi a gidan ba, haka zalika ba ƙaramin aiki aka yi a kanku ba. Don haka kar ki damu. Har fa ja da baƙin akuya, ja da baƙar akuya aka haɗa masu rai aka binne, aka yi aiki a gidan ɗin, aka haɗa da fatar kura da kuma fatar kare da na baƙin maciji aka yi asiri a kan ku. To abu ne fa ba ƙaramin aiki aka yi ba. Duk inda kika ga an yi aiki, an haɗa da jar akuya da kuma baƙa, an haɗa da fatar kura da na kare an yi, har fa da baƙin maciji. To ba ƙaramin aiki aka yi ba. Ki gode wa Allah da abubuwan ba su cika tasiri a kanki ba. Ni kaina da na yi aikin cire wannan abin ba ƙaramin wahala na sha a jikina ba, saboda baƙin aljanin da aka turo a cikin gidan nan ya farraƙa tsakaninku da mijinki, abin ya wuce duk yadda kike tunani. Amma da yardan Allah na yi nasarar koran komai da kika gani. Kin ga yadda muka kwasa da su a cikin daren nan? A wannan dare da na yi aikin, da kin san yadda muka yi da ba haka ba. Ki saki ranki, kar ki tada hankalinki, kar ki bari kowa ya fahimci kariyanki, wai karayarki, har ma mijinki da kuma sauran duk waɗanda kuke tare. Kar ki damu, aikin da muka yi a gidan zai yi tasiri a kan shi da sannu. Duk abin da suka yi masa na tsafi da asirin da suke yi zai bar shi. Jin shiru ga almuru yayi ne har lokacin ya sa ya fito dining, ya samu na jera mishi komai yadda ya kamata, ya buɗe. Sakwara ne a ciki, sai kulan miyan da yake ɗauke da ganye ɗanyen Ɗan ganye. Haka komai nashi yake nan. Na yanka mishi duk abin da ya kamata na zuba a plate. Ya fara cin girkin a hankali yana jin daɗin girkin har cikin ran shi. Limshe idanunsa ya ci gaba da ci. Sai da ya kusa gamawa Nafisa ta shigo ɓangaren shi, ko wanka ba ta yi ba har lokacin, balle ta canza kayan jikinta wadda ya sha hanya. Samad, kai ka samu abin da zaka ci, wato mu kuma ko oho kenan. Mu an bar mu ba mu samu abin da za mu sa a cikin mu ba, bayan kuma yunwa muke ji. Kallon ta ya cikin ɓacin rai ya ce, babu abin dafawa a shiyanki ne da ba za ku dafa ba? Wannan gajiyar hanyar da muka kwaso ne za mu zo mu ce za mu yi girki? Yanzu kai ba gashi an baka abin da zaka ci ba, mu da ni da ƴan uwana kuma ko oho ko? Ya isa dan Allah, ya isa, ba na son neman fitina tun da dai yanzu. Ai idan da in ta dafa ta baki kina ci da ba abin da zai hana ba za ta dafa da ke ba, amma baƙar zuciya irin naki. Yana faɗan haka ya miƙe ya shige ɗakin sa ya bar ta a wurin ta buɗe abincin saboda yunwan da take ji. A shi abincin ya ɗauki hankalinta, an daɗe ba a haɗu ba. Ta zauna ta cinye abincin tas, miyar ma bata bari ba sai da ta cinye ta shanye. Tana isa ɗakinta ta samu na aiko musu da abinci, su Samiha suna ci suka bata nata, inda ta zauna ta ɗora akan wanda ta ci ɗin a wurin shi. Sai da ta ƙoshi ta sha ruwa ta yi gyatsa sannan ta ce, ko ma me ta zuba a ciki dai ai ba zai kama mu ba domin mun fi ƙarfinta, yar wahala. Ina jira na huta ne na karɓi yarinya ta a gurin ki, munafukar banza, munafukar hofi, wai ita uwar kini bibi da kissa ita ce gwanar riƙe mini yara an bar su. Yanyala ta ce, Ihsan ta bani mamaki ji yadda ta nuna kamar bata san mu ba a gidan nan, hankalinta duk yana can gurinta. Ran Nafisa ya mugun ɓaci ta ce, ashe kuma kun lura da hakan? Na san wani sharrin ta ma yarinyar nan ta raba ni da su, ta raba ni da yarana. Idan ba wannan aljanar ce Sadiya kawai ko kallon ta ma da ba zan yi ba, ta zai ta yi ta fama da wahala da ita. Dama ban sa ta jerin ‘ya'yana ba, don haka bai damen ba. Ta zai ta fama da wahalanta. Yana zaune a ɗakin shi ya gama sallolin shi yana duba laptop ɗin shi, ya koma kan gado ya rigingine yana kallon agogo. Babu wanda ya shigo ɗakinsa daga cikin mu har zuwa wannan lokaci. Wani zafi yake ji a ran shi. Ita Dida tun da ta fice bata shigo ba, haka zalika Nafisa ma bata zo ba. To meye na fushi akan wannan ɗan maganan da muka yi nan? Ya ce to shi ma me yasa ya faɗa min wannan magana? Dan bai kamata ya nuna mini haka ba. Ai kulawa da shi ne a fili na yi magana. Ya juya gefe haɗi da jan dogon tsaki ya ci gaba da tunanin shi. Nafisa ta shigo ɗakin yana cikin yanayin jin komai da baya masa daɗi. Ya juyo da kallon shi gare ta, har lokacin babu wankan da ta yi a jikinta ko sauya kaya. Zama ta yi a bakin gadon ta fara faɗin, na ɗauka gajiya ya sa kayi bacci. Ya katse ta da faɗin, me ya hana ki wanka tun ɗazun da muka dawo har lokacin nan? Ta kai hannu saman jikin shi da zummar ta taɓa shi, ya goce tare da dakewa cikin wani tsawa ya wanke mata magana, ki tashi ki je ki watsa ruwa. Ta ce, ba zan iya wanka yanzu ba saboda gudun mura ya kama ni. Kyale ta yi a haka suka kwanta, ba dan ya so ba, saboda tsamin dauɗin da take ne ya sa ga baki ɗaya gefe. Shi kam yana buƙatar ƙamshi ba kaɗan ba, amma ina banda wannan matar tashi. Tunda na koma ɓangare na muka yi magana da tsoho Bado, na ji ƙwarin gwiwan da ya zo mini, na ce a kai musu abincinsu saboda na san dare yayi ba za su yi girki ba. Tunda Laraba ta kai abincin ta dawo, na sa ta rufe mana ɓangaren mu. Daga nan ban ƙara fita ko ina ba. Hira suke ta zubawa a cikin yare suna dariya. Na yi sallama na shigo a gaban Nafisa, gabanta ne ya faɗi domin gabaki ɗaya na sauya mata, na koma mata wata hamshakiya da ni. Sannunku da zuwa na yi mata tare da tambayan su mutanen gida. Magana nake tana kallo na cikin mamakin sauyin da ta gani a jikina. Na juya cikin wani irin takun ƙasaita da take ganin yanga ne da kuma salo nake mata. Na fice ba tare da na zauna ba kafin ma ta sake ta sauke wani nauyin ajiyar zuciya. Ta ce, tabɗi duniya, aiko wannan yarinya idan ba mafarki nake yi ba, yaushe ta zamo haka dan Allah? Yaushe na yi saki yarinyar nan ta zama haka a lokaci kaɗan a watannin da na yi bana gidan nan? Yanyala ta ce, ashe ba ke kaɗai kika ga haka ba. Mamakin sauyawanta nake a raina, baki ɗaya ta koma babbar mace da ita. Lallai kam yau ake yin ta. A lokacin da ya kasance zan iya cewa alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata, ko kuma in ce a nan zan huta a cikin wannan labari.
Sai a min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Me kuke tunani zai faru kenan a tsakanin AA da Khadija da kuma Nafisa? Ya zaman zai kasance? Shin Nafisa ta sauya halinta ne ko kuwa? Amsar na cikin littafi na gaba. Tare suke.